Canjin rayuwa baya faruwa a dare ɗaya, amma yana farawa a tunani ɗaya. Akwai wani mutumin da na sani, ba shi da kuɗi, ba shi da suna, ba shi da wanda yake goyon bayansa. Kullum yana cewa kansa, rayuwa ta wahala ce, kowa ya fi ni, ba zan taɓa kaiwa ba. Shekaru na wucewa, amma rayuwa tana tsaye guri ɗaya. Wata rana sai ya haɗu da wani dattijo. Tsohon sai ya ce masa, matsalar ka ba abin da ke waje ba ne, abin da ke kai ne. Mutumin sai ya yi dariya ya ce, ta yaya tunani zai canza rayuwa? Tsohon ya ce, ka yi gwaji na kwanaki 30. Duk lokacin da ka ce ba zan iya ba, ka maye gurbinsa da zan koya. Duk lokacin da ka ji tsoron fara wani abu, ka ce zan gwada. A duk lokacin da ka faɗi, ka ce ban kare ba. Babu kuɗi, babu asiri, tunani kaɗai. Mutumin bai yarda sosai ba, amma ya ce bari in gwada. Kwana 5 kacal ya fara wa kansa kallon mutum na daban. Kwana 10 ya fara yin abubuwan da bai taɓa yi ba. Kwana 20 mutane suka fara lura da shi. Kwana 30 sun cika, bai zama attajiri ba, amma ya zama sabon mutum. Daga nan ne damar farko ta zo masa. Ka ji wannan sosai. Ba dama ke fara canza mutum ba, mutum ne ke fara canzawa sai dama ta zo masa. Idan kai ma ka canza tunaninka yau, ban san inda za ka kai gobe ba. Idan kana son ci gaban wannan bidiyon, ka rubuta daga yau zan fara a comment, kar ka manta da sharing da like.